Al'ajabin madubin Kozyrev, na'urar tafiya a cikin lokaci, kashi na biyu. A satin da ya gabata mun fara kawo muku tarihin abin al'ajabi a game da wani mutum ɗan ƙasar Rasha mai suna Nikolai Kozyrev, wadda ya ƙera wata na'urar madubi da har izuwa yau take ba wa duniya mamaki. Wannan na'ura da ake iya yin hadda tafiya a cikin lokaci da ita ana kiranta da suna Kozyrev Mirror, ko mu ce madubin Kozyrev. Yau kuma za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a bidiyon da ya gabata. Mr. Nikolai Kozyrev ya ƙera wata na'urar madubi da ake kira da Kozyrev Mirror, wadda har izuwa yau tana girgiza duniyar kimiyya. Wannan na'ura tana iya samar da torsion field ta hanyar tattara energy ta kuma karkatar da shi, wadda hakan ke sa ta iya kalmasa kusan komai ma, ciki kuwa har da lokaci. Ma'ana dai har da iya ƙara lokaci gudu ko kuma rage masa, abin da muka fi sani da tafiya a cikin lokaci. Madubi na da matuƙar amfani a kimiyya, kuma ba don shi ba da kimiyya ba ta samu kanta inda take yau ba. Kalli kyamarar ɗaukar hoto, kalli na'urar kallon halittun zarra, kalli madubin hangen nesa, kalli madubin leƙen sararin samaniya, kalli madubin adana bayanan lantarki, kalli na'urar tauraron ɗan adam, kalli fitilun mota, cocilan, da dai sauran kimiyyoyi da yawa wadda madubi kawai aka sarrafa ya samar da su. Amma shi Mr. Kozyrev ba da kowanne irin madubi ya yi amfani ba, face madubi mai lanƙwasar ciki, wato concave mirror. Madubai sun kasu kala-kala, akwai tsayayyen madubi wato plane mirror irin wadda muke amfani da shi a cikin gidajenmu. Akwai madubi mai lanƙwasar ciki wato concave mirror, sannan kuma akwai mai lanƙwasar waje wato convex mirror da dai sauransu. Tun dubunnan shekaru ɗan adam ya kasance yana amfani da madubin concave mirror wajen yin ƙere-ƙere, kasancewar irin wannan madubi na iya tattaro haske ya tara shi a guri ɗaya, kamar yadda a yanzu muke iya yin amfani da shi wajen tattaro hasken rana sannan mu saita shi zuwa jikin tukwanen girkinmu. Haka mutanen dama suka yi amfani da shi wajen tattaro hasken rana sannan su saita shi zuwa kan jiragen ruwan abokan gaba, wadda hakan ka iya sa jirgin ya kama da wuta. Manya-manyan masana ilimin kimiyya da kuma manya-manyan masu ilimin sinadarai irin su Hassan bin Alhaitami da irin su Sir Isaac Newton sun samar da fasahohi iri-iri ta hanyar iya sarrafa madubi kawai. Misalin irin yadda na'urar madubin Kozyrev take na yin kama da misalin yadda tangaran ɗin tauraron ɗan adam yake, domin shi ma madubin concave ne, kuma shi ma yana tattaro bayanai ne sannan ya saita su zuwa guri ɗaya don samar da damar sadarwa. Samun wannan na'ura ta Mr. Kozyrev ta tabbatar da cewa matuƙar ka iya sarrafa madubi, to za ka iya tattara komai sannan ka karkata shi zuwa inda kake so. In na ce komai, ina nufin komai da komai: wutar microwave, wutar laser, hasken ultraviolet, burbushin sinadaran sararin samaniya, kai har ma da kuzarin lokaci, wannan na'ura ka iya tattaro su sannan ta karkatar su. Na'urar ta kasance fasalin faffaɗan faifan ƙarfe amma marar kauri, wadda aka lallanƙwasa shi kamar lanƙwasar maganin sauro. Amma a bisa ga ƙa'idar lambobin Fibonacci wato golden ratio, mun taɓa kawo bayanin lambobin golden ratio a bidiyonmu mai suna ginin da ya gagari maginan zamani. Su wannan lambobi sun samo asali ne daga jikin irin abubuwan da Allah ya halitta, kamar dai hudar fulawa, zanen ƙoƙon bayan dodon gori, halittar ɗan adam, taurari, ma'adanai da dai sauransu. Mr. Kozyrev ya yi gwaji da ƙarfuna kala-kala kafin daga ƙarshe ya yanke shawarar yin amfani da ƙarfen aluminum, kasancewar ya fi duk sauran ƙarfuna ƙarfin kare kuzarin lokaci wato time energy resistant da turanci. A gwajinsa na farko ya samar da 'yar ƙaramar irin na'urar wadda ya ce yana iya ganin lokaci daƙiƙa 10 masu zuwa matuƙar yana cikin na'urar. A daidai wannan gaɓar ne hukumar gamayyar ƙasashen Soviet ta ayyana bincikensa a matsayin babban sirrin ƙasa. Bayan wannan gwaji na ƙaramar na'ura ya yi nasara, daga nan kuma Mr. Kozyrev ya ɗaura ɗamarar fara ƙera babban na'urar, wadda cikinta gaba ɗaya ke ɗauke da madubin concave, wadda kuma ya kasance lokaci yana ƙara sauri a cikin wannan na'ura fiye da yadda yake a wajen na'urar.
Kimanin shekaru 500 da suka gabata, an yi wani mashahurin malamin kimiyya a ƙasar Faransa wadda ake kira da suna Nostradamus. An haife shi a shekarar 14 ga watan 12 shekarar 1503. Ya shahara ne wajen iya hasashen abubuwan da za su faru nan gaba ta hanyar yin amfani da wata na'urarsa wadda ake kira a wancan lokacin da Magic Mirror, wato dai madubin sihiri. Wannan Magic Mirror nashi na kamanceceniya da Kozyrev Mirror, domin kuwa shi ma Mr. Nostradamus ya ƙera na'urar da ƙarfe ne wadda ke da fasalin ƙwai. Cikinta kuma an kewaye ta da madubi mai lanƙwasar ciki, wato concave mirror. Ta hanyar yin amfani da wannan na'ura, Mr. Nostradamus ya wallafa littattafai da ke bayani akan abubuwan da za su faru nan gaba. Kuma abin mamakin shine da yawa daga cikinsu sun faru, yayin kuma da muke jiran nan gaba don mu ga yiwuwar faruwar wasu. Ba iya Mr. Nostradamus ba, da yawanmu nan mun san shahararren masanin ilimin kimiyyan nan Mr. Leonardo da Vinci, wadda ya ƙera wasu shu'uman na'urori, wasu kuma ya zana su ya ajiye. Amma har izuwa yanzu manazarta da yawa na mamakin yadda Mr. Leonardo ya iya ƙirƙirar na'urorin zamani, duk kuwa da cewa a lokacinsa babu ko shanshaninsu ballantana kayan ƙera su. Shi ma Mr. Leonardo a wani littafinsa ya zana wata na'ura wadda ya kira da Mirror Chamber, wato dai cambar madubi. A fasalin na'urar tashi ya tanadi ɗaki na musamman, yayin da ya dangace dukkanin cikin ɗakin da madubin concave. Amfanin wannan ɗaki nashi kuwa a cewarsa shine tattaro lokaci wuri ɗaya tare da karkata shi. Mu dawo gundarin batunmu na madubin Kozyrev. A lokacin da Mr. Kozyrev ya duƙufa wajen ƙirƙirar babban na'urar, idanuwan jami'an hukumar Soviet na kansa. Ba ma iya su ba, tuni ya faɗa komar hukumar leƙen asirin Amurka, wato CIA. Wannan na'ura tasa na iya kare ƙwayoyin halittar mutum daga gaurayuwa daga maganaɗisin dandaƙon lantarki, electromagnetic interference. Bayan kammala ƙirar na'urar ne Mr. Kozyrev ya fara shirin gwajinta a shekarar 1983. Kwatsam sai gawarsa aka tarar a cikin wani mummunan yanayi, an kashe shi. Hakan ya sa aikin dole ya dakata. Bayan kwashe shekaru 7 da mutuwar Mr. Kozyrev, manazartar gwajin magunguna da ke a makarantar kimiyya ta yankin Siberia a ƙasar Rasha sun buɗe wani shiri domin fara wannan na'ura ta Mr. Kozyrev ta hanyar yin amfani da nazarinsa da ke cikin rubuce-rubucen da ya bari. Bayan sun kammala aikin, sun yi gwaji. Duk wanda zai amfani da na'urar shi ake kira da psychonaut, kuma zai zauna ne a tsakiyar na'urar yayin da za a ɗaura masa hular wayoyin da aka jono daga jikin na'urar. Ai ko da fara kunna wannan na'ura, sai abubuwan al'ajabi suka ringa faruwa a duk ɗaukacin yankin ƙauyen da manazartar take. Misali, yawan ganin shu'uman jirage na shawagi a sararin samaniyar manazartar da ake wannan nazari. Ganin alfijir mai matuƙar haske yana ketowa daga arewacin ƙauyen bayan faɗuwar rana. Kazalika, duk wanda ya kusanci inda wannan na'ura take a kunne yana bayyana jin matuƙar tsoro na lulluɓe shi haka kawai. Dukkanin abubuwan da suka faru a yayin wannan gwaji an rubuta su a wani littafi da ake kira da Cosmic Consciousness of Humanity. Daga cikin abubuwan da littafin ya ƙunsa sun haɗa da hira da mutanen da aka yi gwaji da su, yadda masu gwajin ke iya tura wa junansu saƙon rubutu ko hoto daga zukatansu, duk kuwa da cewa akwai tazara mai yawa a tsakaninsu. Ganin wasu irin halittu kamar dai waɗanda aljanu suka buɗe wa ido yayin da mutum ke jone a jikin na'urar. Littafin ya yi matuƙar ƙayatarwa. Zan sa link ɗinsa a description ɗin wannan bidiyon ga mai son karantawa kyauta. Manazartan na ba da labarin yadda da zarar an kunna na'urar sai su ji wani irin matsanancin tsoro mai nauyi ya dabaibaye su, sai kuma su ji wani irin sanyi yana lulluɓe su. Daga nan sai hannuwansu su fara karkarwa, kansu kuma su ji yana ƙara nauyi. A farkon fara gwajin, kowa tsoron zuwa kusa da na'urar yake kafin daga baya su tsike. Wasu kuma har sai sun je shiga cikin na'urar sai su dawo da baya su ce ba za su iya ba, saboda yadda tsoronsu ke ƙaruwa a yayin da suke ƙara kusantar na'urar. Akwai sauran abubuwan ta'ajibi a game da wannan na'ura, amma sai a bidiyo na gaba Za mu ji irin abubuwan da mutanen ke gani ko ji a yayin da suke cikin wannan na'ura. A tare da ku, Junaidu Tanko. Ana tare.